أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله, dukkan godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya dawo da mu wannan karo na 11 kenan. Wannan yau za a shiga wato sauka ta 11 aka za a shiga yanzu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala bisa wannan dama da ya ba mu zuwa lokacin da ya so cikin gudanar da wannan karatu mai albarka. Muna gode wa Allah, muna gode wa Allah bisa karamcinsa a cikin kowane hali. Sannan muna godiya ga maulanmu Shehu Ali Harazim, Allah ya saka masa da alkhairi bisa wannan himma da wannan jajircewa da wannan kafa wannan karatu da yi a cikin lamari na Ubangiji cikin soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan na yi wa 'yan uwa, daukacin 'yan uwa baki ɗaya, bisa niyaba ga khalifa, cewa muna godiya ga dukkanin 'yan uwanmu waɗanda muka yi musharaka da su cikin gudanar da wannan sauka da aka yi. Muna godiya, godiya ba za ta ƙare ba. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Yan uwa sun yi hidima tafi ƙarfin lissafi, kuma duka an yi ne saboda shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya datar da mu da ganin girman shugaba da hidima a gare shi. Yan uwa da yawa sun zo daga sassa masu nisan gaske, kamar yadda su kuma 'yan uwanmu waɗanda muke tare da su a nan muke musu godiya, musamman 'yan makaranta a Shafa wanda suka ba mu kyakkyawan haɗin kai mai ƙarfi, yadda a ran nan kowa ya zama shi ma mai saukan baƙo ne. Wannan an yi aiki da shirya ta shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sannan muna miƙa godiyarmu ga dukkan 'yan uwa da suka zo daga nisan duniya kuma suka koma gida lafiya. Yadda suka koma lafiya, Allah ya ci gaba da azurta su da yi musu alkhairi a zahiri da baɗi. Haka 'yan uwanmu waɗanda muke tare da'ima, faɗi tare mu taki tare, to muna godiya a gare su baki ɗaya. Dama dai duk wanda yi wa manzon Allah hidima, to wannan kai tsaye ba wanda zai iya masa sakamako sai Allah. In dai kai wa shugaba, to yanzu ba wani ne zai maka sakamako ba. Ai ba ma aikin kirki ba, mutum yana saba wa shugaba, to ba wani ne zai ɗau mataki a kansa ba, Allah ne. To saboda haka muna godiyar Allah, muna gode masa. Da kuma abin da zan maimaita shine manufar mu guda ɗaya ta wannan karatu ƙwaya ɗaya ce, shine zaman mu a nan gurin magana ce a dausayi ne na ambatan annabi. Duk wani abu da ake sa ran za a faɗi ko za a yi wata magana ko wani sha'anin siyasar duniya ko to mu duk ba mu san wannan ba. Mu abin da ya zaunar da mu a nan mu ambaci shugabanmu, domin guzurinmu ya dinga taruwa a zuciyarmu, guzuri ya dinga taruwa a zuciyarmu har ranar da za mu sadu da Allah. Soyayyarsa ta kafu a cikin zuciya, domin kamar yadda Shehu radiyallahu anhu yake faɗa, ina cewa Muhammadu fi'ilul hamd, shi shugaba aikin Allah ne, aikin Allah ne. Ba mai iyawa da wannan wuri, ba mai iyawa da wannan halara, ta Allah ce. Kai dai iyakacinka ka je kai ladabi a gurin, ka rankwafa, kai hidima. To in kai sa'a aka yi ma nazara ko ta sakan da ya ce ka azurta. To mun gode wa Allah, mun Gode wa Allah. To yanzu littafin da ake wasu 'yan uwa sukan ta tambaya ta, to yanzu wani littafi za a sa? Wannan shi za a yi ta sa wa hannu mutu. Ba wani littafi da za a kuma ɗaukowa. Haka shehi ya gaya min, yace shi za an ka juya in an gama a kuma dawowa, domin shi ambatansa jadidun alakar jadidai ne zikiru. Shi ambatan shugaba wato yawa ya zauna a kan, ya zauna a kai, zauna a kai.
Ajiye da tuna.
A masa da mataki.
Ni na ce ka dawo da shi ko? Ajiye shi a gefe.
To saboda haka abinda za a yi, abinda za mu ta yi shine wato wannan littafi za mu ta yi, wannan littafi za mu ta yi, domin ambatan shugaba kamar yadda mai shiri ne yake faɗa, jadidun alakarril jadidai ne zikiru. Shi shugaba dama ba Allah ya ce walal akhiratu khairul laka min al-ula. Yanzu ka faɗi sunansa yanzu ƙarfe 10, to in 11 tai ka ambaci sunansa, to wancan da wannan ɗin da bambanci. Domin sanda ka ambaci sunansa a farko ina kan wata manzila ne, kana rufe bakinka ya tashi daga wannan manzila ya matsa gaba. Saboda haka ambatansa ba zai kare ba. Da a ce a shafa shafi biyu ce, to kullum in aka yi ta, an aka gama shafi biyun nan aka dawo, to wani sabon abin za ka ji. Alhamdulillah, to Dr. Umara yanzu a buɗa a yi masa, ɗauki wannan shimfiɗa a shimfiɗa masa. Yawwa, ɗauki wannan ka ƙara shimfiɗawa ba. Kewayo, kewayo. Sharif. Bismillah, sharif. Yawwa, kewayo. Yawa, kamar yadda Ubangiji ya karrama mu a lokacin sauka da manya-manyan bayin Allah, to haka ma yau ɗin nan gashi a safiyan nan ga wato wakilci babba daga gidan Maulan Shehu Jibril, domin jikansa ya taso da tawagarsu sun taho da su muke wannan karatu yau. Ga kuma ɗan sarkin sharifan Bauchi ma gashi yanzu muna tare. Sannan kuma ga Maulana Sharif Ibrahim Saleh. Yanzu wanda ya shigo shine Dr. Umara, wanda da ka gan shi ka ga Sharif dama. Kaga wannan karamci ne na Allah. Haka halaran manzon Allah take, haka halarar shugaba take. Gashi ya halarto tun da muka haɗu a tafiya maulidin na Lagos, na shaida masa har ma Allah ya sa kuma kotuni ma ban kare ba, amma gashi Allah ya kawo mana shi. To muna godiya ga Allah, muna godiya ga Allah. Shi wannan littafi Alƙali Iyal mai Ashafa da i wannan littafin ya yi shi ne don ainihin manufar da ta samu ma muka zauna muke karatun nan. Alƙali Iyad yana da manya-manyan littattafai, kuma Alƙali Iyad wato wata shaksiya ce wato ta ban mamaki. Mutum ne wanda Ubangiji ya tara masa abubuwa masu yawa. Duk wata ala da za a ce wannan mutum malami ne, wannan mutum malami ne, Alƙali Iyad yana cikin waɗanda suke kan kujerar saman sama a cikin wannan manzila. A zamaninsa idan aka ce Alƙali Iyad a ilimin hadisi, to sai dai a ja baki a shiru. Idan aka zo ilimin tafsirin Ƙur'ani, Alƙali Iyad in yana guri to kowa ɗalibinsa ne a cikin tafsirin Ƙur'ani. Alƙali Iyad ilimin usulul fiqh gurinsa ake komawa. Wani daga cikin rijaluma yake cewa da ba dan Alƙali Iyad ba, yammacin duniya ma san ba za a santa a duniya ba.
Saboda wato baiwa, ya yi manya-manyan littattafai Alƙali Iyad, wanda littattafansa ba kawai na ɗaliban ilimi ba ne, manya-manyan shehunan malamai ne suke kara kaina da littattafan Alƙali Iyad. Saboda haka, amma ka duba wata baiwa, sai a ce da kai zo ka rubuta littattafan Alƙali Iyad guda 10 wanda ka sani, to in ba a shafa ba da ƙyar ka ƙara guda uku. Me yasa? Saboda ita a shafa Alƙali Iyad sai Allah yi masa wata baiwa. Ka san su kansu malamai a duniya, kowa Allah yana zaɓen wani abu sai isaka masa ya ce shi ibawa wannan fannin. A ilimin hadisi, in dai karatun hadisi kake yi, to akwai malaman da ba zai yiwu ka yi taku kafa biyu uku ba a faɗa masu sunansu ba. Saboda me? Saboda su Allah ya sa taurari ne su a cikin ilimin hadisi. Da ka zama ɗalibin ilimin hadisi, an ce ka san Ibn Salahi, ka ce ban san shi ba, ya ce to ba hadisi kake karantawa. Saboda me? Saboda su ne taurarin cikin wannan gurin. Ga misali, ka san ilimin tarihi? Eh, karatun tarihi nake yi. To ka san Albidaya wan Nihaya ta Ibn Kasir? A ban san ta ba. To ba ka san komai ba a tarihi. To kowa da nasa, kowa da nasa ɓangaren sa. To shikenan, shi ku Alƙali Iyad sai Allah ya ce a cikin bayanin yadda za a yi mu'amala da manzon Allah, to na baka dama rubuta a shafa. Tun da in rubuta a shafa, wani ɗan adam bai ƙara biyo bayan Alƙali Iyad ya kwatance shi a cikin wannan layi ba. Wannan baiwa ce ta Allah. Allah ne yi masa wannan baiwa, ya ba shi wannan dama, ya yi masa karamci da ita. Duk wanda za ka ga yaji, in ka je raudarsa za ka ga ana ta zuwa ana ziyara, ana ta zuwa ana ziyara. Amma menene a ciki a makwancin nasa ma sahibu shifa a karo. Alƙali Iyad mai ashafa, a cikin littattafansa ku akwai littafin da ya ninka ashafa sau 10 ko sau 20. Amma ba mai wannan ake faɗa ma ba, mai dai ashafan nan dai. Allah yi masa wani karamci, gashi ga alƙali suka yi rubu, Shehu Ahmad suka yi rubu, makwancinsu ɗaya, ga kan Alƙali Iyad ga jikin alƙali suka yi rubu. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya karrama su. Shi alƙali suka yi raju shine ya waƙe a shafan ma gaba ɗayanta, yadda Alƙali Iyad ya rubuta ta nan a rubuce hakan nan, rubutan zube. To sai shi kuma Shehu Ahmadu suka yi raju sai ya ɗauke ta imai da ita waƙe a cikin baiti 7,000 da wani abu. Sai Allah ya ce tun da kuka yi wa shugaba wannan hidima, kai rubutun zube, kai ka wake ta, to ko a makwanci ma a buɗe zan haɗa.
Allahu akbar.
Saboda karamcin Allah ma. Allah ba mu albarka, saka musu da alkhairi. Saboda haka wannan ita ce ashafa. Ashifa sunanta kenan, bi ta'arifi huquqil Mustafa. Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa. Waraka ta hanyar bayani akan sanar da al'ummar duniya yaya haƙoƙin zababben bawa suke. Mu'amala da shi sai an gaya ma malam, tun da kaji Ubangiji yana faɗarsa, malam, mu'amala da shi ba sai ka shirya ba. Shugaba mamlaka ce wacce Allah kaɗai ne san me ke nufi da shi. Wallahi isa mutane ya kamata wallahi su mai da hankalinsu ƙwarai. Mujarradin ka san karatu, to kuma sai zai faɗa ma a nan gaba, ya ce ko ka karance fasalai, to in ka taho halar shugaba, to kana buƙatar da'am da tawfiki daga Allah, da kuma Allah ya kama hannunka ya tafiyar da kai akan manhaji kyakkyawa yadda za ka iya mu'amala da shi. Yace in ba haka ba, sha'anin shugaba duk wani abu da ka sani mai santsi Sha'anin shugaba ya fice sani. Zamowa ake yi a faɗo, saboda halara tana kishinsa. Allah yana kishin shugaba. Wallahi mutane yasa akan ce kai ka yawaita nawafilul khair, ka yawaita salati, ka yawaita la ilaha illallah, ka yawaita istighfari. Me yasa? Za su baka wani dama a zuciyarka ka kai ga wani idrakin wani abun da ko mutum ya karanci littattafan duniya ba zai gano wannan abu ba, zai gano su ba. Saboda haka lamarin shugaba bayan ka karanta shi a haka, to kuma zauki ne. Akwai abin da ka ga dai alƙali Iyad mai Ashafa, littattafan hadisi dai in ka karanta motsinsa a cikin hadisi ka san ba abin wasa ba ne. To amma yanzu ka ji a cikin malamai waɗanda suka kawo tarjama alƙali Iyad, ya suke duk da cewa a cikin Ashafa ya cika ta da raunanan zantuka, ya cika ta da abubuwa, to iya ku faɗi dai iya abin da kuka sani a kansa. Amma abin da ya sa yi wannan littafin da duk inda ka ji ya faɗi wata magana, to in ba ku gano marukarsa ba ku ƙyale shi.
Na'am.
Ya ku ƙyale shi. Suna da wani abu don da duk zai faɗa a cikin shimfiɗan nan, ai ya gama warkar da duniya gaba ɗaya. Ya gama nuna maka in malanta ce da kai, ya nuna maka matafiyarsa akwai inda dole haƙuri za ka ƙyale shi. Inda yanzu ga misali ai an faɗa. Yanzu in karatun mujarradin karatun hadisi kake yi, ai yanzu idan ka zo kan maganar abin da igaya wa sai da Khadijatul Kubra, ya ce da ita inni akhafu ala nafsi, ai iyakacin karatun tarihi kawai gaya maka zai manzo Allah ya ce da ita ina fa jin tsoron wannan al'amarin da yake tare da ni. To kai ina ka gane wani abu ma kawai zai zaka karanta wannan a tarihi ka wuce wanka, kaga baka sanya mu'amala da shugaba take ba. To kira jira alƙali ya zo kan wannan gurin wanda yake magana akan hukukul Mustafa, sai i gaya maka akadin zuciyar manzon Allah ya yake dangane da al'amura da suke tahowa zuwa gurinsa daga Allah. To da ice inni akhafu ala nafsi, yanzu nan gurin idan ka san shugaba sai ba za ka iya fassara nan gurin ba, sai dai ka tsaya su yi ma bayani tukuna. Amma in can karatun tarihin ka kake yi sai kai ta karantawa kama kana wucewa ba ruwanka, baka san ma me ake yi. To haka ne. To irin waɗannan suna nan iri-iri da yawa da yawa a ciki. To irin su alƙali Iyad sai Allah ya buɗe musu ƙofa, ya ce ku taimaka wa bayi, ku yi musu bayani, ya ku yi musu bayani cewa shugaba ba abun wasa ba, shugaba ba abun wasa ba. Akwai abubuwa miliyoyi da ake yin su a yau, billahi lazi da da'awar kuma karatu, wanda wannan sam sam ba a kai su ga janibin shugaba, ba a kai su, ba a faɗa masa. Almajiran sama da suka zauna da shi ba za a gaya masa haka ba. Shugaba sai Allah. To shi sa yanzu wannan littafi babban manufarsa shine kai a matsayinka na musulmi a karanta ma shi ka ji me za ka kama a zuciyarka ka riƙe dangane da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara masa tsira da aminci. To yau wace rana kenan? Yau Alhamis, nawa ga wata? Yau 20 ga watan Nuwamba ko? Yawwa, to kuma watan musulunci fa 29. To yau shine ranar da aka dasa ɗan ba, aka dasa ɗan ba akan wannan karatu mai albarka. Yawwa, yau 20 ga watan Nuwamba, shekara ta 2025, sannan 29 ga watan Jumada Awwal, Jumada Ula, shi kuma hijiran manzan Allah tana 1447. Yanzu banda shugaba waye sai masa haka? Malam, wannan 1400, to 400 ma sun shafe ambatan mazajen da ba za su yi ruku ba a duniya. Amma shi yau shekara 1447, yau an buɗe sabon shafi.
Zukatan bayi sun buɗe, suna jira a dinga gaya musu yaya lamarin sa yake. Wannan mu'jizarsa ce wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai. Muna godiya ga Allah cikin wannan baiwa da Allah ya taimake mu da ita, muna gode masa. To yau shine za a dasa ɗan ba na wannan karatu. Muna godiya ga Allah yadda Allah ya nuna mana farkonsa, Allah ya nuna mana tsakiyarsa da ƙarshensa, kuma natijar da Allah yake so a samu ta samun kusanci da shugaba. Allah kada Allah ya haramta mana ita. Shugaba sallallahu alaihi wasallam. To a bisa wato a yadda muka haɗu yanzu, a bara Sharif Abba, ko kwance farkon ran da za mu buɗe, Sharif Abba na Sharif Ɗan Wali shine ya buɗe mana wannan karatu da addu'a. To yanzu Dr. Umara na Sharif Ibrahim Salih shine zai mana addu'a yanzu, sai mu ɗora wannan karatu zuwa kuma inda Allah ya so. Bismillah, ya addu'a. Fatihar Salatul Fatih.
آمين.
Alhamdulillah rabbil alamin. Masha Allah. Alhamdulillah, to bismillah, ja karatu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Muna fara karatu da sunan Allah mai rahama mai jin kai.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسلم.
Ya Ubangiji, ka yi salati a bisa shugabanmu Annabi Muhammad da alayensa, kuma kai gaisuwa ga shugaba. Bayan kai masa salati kuma kai masa salami, kai masa sallama kuma.
قال الفقيه القاضي الإمام الحافظ.
Alfaqihu, babban masani, alƙazi wanda yake mai aikin alƙalanci, al'imamu shugaba, alhafizu wanda ya haddace dubban hadisan annabi, shine alhafiz. Wasu sun ce abin da ake kira da alhafiz shine wanda idan ka tambaye shi hadisin annabi ya ce bai san wannan hadisi ba, to gaskiya ka tsaya ka sake bincikawa, zai wahala ka samu wannan. A cewa abin da ya sani a sunnar annabi ya fi abin da bai sani. To alhafiz kenan. To Alƙali Iyad fa Hafiz ne fa. To yanzu wane ne ya ce ƙala ɗin nan? Kaga dai ai shi Alƙali Iyad ɗin ba shine zai ce ƙalal faqihu alƙadi al-imam al-hafizu, a ba shi zai faɗi haka ba. Akwai wanda zai rubuta wannan abu. To wanda in rubuta ɗin aka ce shine almajirinsa a Sheikh Ahmad Al-Garnadi, babban almajirin shi Alƙali Iyad ɗin ne, wanda ya karanci ita a shafar a gurin Alƙali Iyad ɗin. To shine sanda ake buƙatar a fitowa da mutane ita, sai ya rubuta cewa ƙalal faqihu alƙazi al-imam al-hafizu, duk martabobinsa ne.
أبو الفضل إياد بن موسى بن إياد اليحصبي رحمة الله عليه.
Shi ne Abul Farali Iyal ɗan Musa ɗan Iyab al-Yahsubi, rahama Allah ta tabbata a gare shi. To shi ne wannan abin da shi Ahmad al-Garnadi ya faɗa. To me Alƙali Iyad ɗin ya faɗa?
الحمد لله المنفرد باسمه الأسماء.
Dukkan godiya ta tabbata ga Ubangiji wanda yake ya kaɗaita da sunan nan nasa al'asma mafi ɗaukaka.
المختص بالإز الأحمى.
Wannan in ji Alƙali Iyad kenan.
نعم.
Da ya tashi zai rubuta a shafa, sai ya rubuta alhamdulillahi, alhamdulillahi, dukkan godiya ta tabbata ga Allah almunfaridi wanda ya kaɗaita bi ismihil asma, da sunan nan nasa wanda yake maɗaukaki. Ba shine Allahu ba? Ai shine al-ismul asma. Duk wani sunan Ubangiji da ka sani to yana bayan Allahu. Allahu shine sunan Allah.
Duk wani wanda zaka ji an ce kuma Ar-Rahmanu, to wani aiki yake bayani akan wannan Allahu. Ar-Rahim, Ar-Rahim, haka ne, haka duk sauran sunayen. To al-ismul asma shine Allah, shi kadai ne yake banta da wannan suna da zaka ji Qur'ani ma yana cewa hal ta'lamu lahu samiyya. Ko ka taba jin mai suna irin wannan? Babu. Ba wanda za a ce Allah ne sai Allah. Allah. Allah ya ce ka ce Allah kawai. Sa babu sirri irin kalmar la ilaha illallah. Kalmar la ilaha illallah ita ce kan gaba domin tabbatar da wahadaniyar Allah. To shine Ubangiji wanda yake godiya ta tabbata ga Allah wanda yake ya kaɗaita da sunan nan nasa mafi girma.
المختص بالعز الأحمى.
Sarki wanda yake ɓanta da buwaya wacce take mafi tsaruwa, ba wani makaluki da ya tasamma wannan. Hai ƙwarai kuwa, ka kalli duniya mana ka gani, kalli sama, kalli ƙasa, kalli kogi, ka san irin wannan ƙarfin? Ka duba tasarrufin dare da rana, ka duba yadda rayuwar ɗan adam, kowa idan ya yi motsi da izinin Allah, in ya yi kawaici da izinin Allah. Ganyen bishiya ba zai sauko ba sai yana nufin zai zartar da wani kadari a cikin samuwarsa. Numfashi ɗaya in kaga ya fito, ma min nafsin tubdihi illa wala hu qadarun fi kayumdihi. In dai kaga ka feso numfashi ka yaƙa, to zai zartar da wata kaddara ne a kanka. Duk motsi da ba wani abu da ya fita daga wannan. To yanzu wa ya tarki wannan? Da aka ji Ubangiji yana faɗa, a ilahun ma'allah, akwai wani mai iyawa ba ni ba? Ji Allah, saboda gwaninta da iko mala. To shine al-muqtasib al-izz al-ahma. To kaga kirari yake taiwa Ubangiji mala.
الذي ليس دونه منتهى ولا وراءه مرمى.
Wanda koma bayansa babu wata matuƙa. Duk inda za ka je ka tike ba matuƙa ba ce nan gurin. In kaga ka je inda za a ce ka tike, to ka je ga Allah. Wa anna ila rabbikal muntaha. Matuƙa tana gun Allah. Yasa su rijalu sai zama ashe ya zamanto duk wani abu a duniya sai Allah ya nuna musu hakikan lamarinsa, sai ya ga ba ruwansu da komai. Shugabansu shine shugaba Muhammadu. Ka kalli rayuwarsa ka gani malam, za ta kora ka zuwa ga Allah, za ta nuna maka cewa ashe banda Allah ba abin da ake nufi. Rayuwar manzo Allah haka za ta nuna maka sallallahu alaihi wasallam. Wala wara'ahu marma, kuma bayan Allah ba abin nema. In ka samu Allah ka samu komai. Isa kaga shugaba sallallahu alaihi wasallama komai komai, saboda ya fi kowa samun Allah. Shi ne ya samu lamarin Ubangiji. Shi Allah ya bawa komai. Shi Allah ya ce shi ne limamin da'irar annabta gaba ɗaya. Shi Allah ya ce da shi za a rufe ƙyauren annabta gaba ɗaya. Malam, baka ga yadda shugaba ya zama ba, baka ga yadda halayensa suke ba, baka ga yadda in ana gaya ma shi sai ka ji zuciyarka tana kyarma ba. Baka ga yadda idan yanzu rijalu suka aka tafi Madina aka je ana shiga sai ka ga hawaye yana zuba ta idan mutum. Yau shekara 1000 da wani abu sai ka ji kamar ma gashi kamar yadda shi yake ta ka annar rasulullahi fil baiti hadir, kai ka ce ga shugaban ma ina ganin sa. To ba don komai ba ne saboda shi Allah ta'ala ya ba shi komai, ya ba shi, ya kuma ninka masa, ya kuma abahu wa ajdahu wa qarraba zatuhu li hadratihi al-aliya. Ke ɗauki zatin sama ke a tafi sammai, aka wuce sammai duka, aka je inda kwanya da tunanin wani makaluki ba zai iya tuno wannan gurin ba har yanzu, saboda lamarin sama.
Gwargwadon kuma yadda ka kusance shi, gwargwadon yadda za ka samu lamarin Allah kai. To saboda haka Ubangiji shine bayan shi babu wani, in an same shi shikenan kuma ya samu. Wala wara a humar ma, bayan Ubangiji babu wani abu ne ma kuma.
الظاهر لا تخيلا ولا وهما.
Shine sarki az-zahiru, tunda shi faɗa Qur'ani, huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin. Kaji fa, to yanzu dan Allah malam, dan kawai kai ka san karatu nan gurin ba sai ka ji an gaya ma ba. Huwal awwalu, ka san awwalu dai na farko kenan ko? To in dai a lissafin naka ne, in dai ka zama awwalu to dai ka hakura kuma baka san me a giru ba kuma. Allah ya ce a ni ne farko ni ne ƙarshe. To in ka san zahiru, to a lokacin dai kai zahiru ne, a lokacin ka nisanta da da'irar gudu ne kuma. To shi kuma ya ce huwa zahiru wal ba'in. To shikenan Allah shine az-zahiru na fili tas. Amma sai aka ce da kai la takhayyulan wala wahman. Amma fa dan kaji na ce na zahiri ne, to kar maganar takhayyuli da wahamu ya zo kwakwalwarka. Yanzu alal misali ga wani gari can a cikin ƙasar Saudiya ga misali, kuma kai baka taɓa zuwa ba, ake siffanta maka wannan gari. Ko yanzu misali sayyidina Abubakar ga misali, ba sahabin manzo Allah ba ne, kuma ba ya rayu a nan duniya ba, to sai ya rayu a nan duniyar. To saboda haka kaga ai ya fito an gan shi, an ga yadda yake ko? To yanzu aka zo ana siffanta maka sayyidina Abubakar ga yadda yake, sayyidina Abubakar ga yadda yake. To yanzu nan tunda an faɗi labarin sayyidina Abubakar, ya ɗauko misali siyar min a'lamin nubala, siyar min a'lamin nubala na Zahabi. Kaga ai ya faɗi sufofin waɗannan bayan Allah ne, kaza ne sayyidina Abubakar dogon mutum ne, kuma ba shi da kauri, yana da tarin gashi a kansa ga misali, kuma ga'irul ainaini, idansa yana da kwarmin ido haka, kuma yana saboda tsayinsa ma ya ɗan rankwafa haka. To yanzu nan kowa a zuciyarsa da tahayyuli da waham suna nan suna kewaya zuciyarka. Ga sa yadda ni a hoton zuciyata ga yadda Abubakar yake. To wane ne zai ci ƙwallo a ce a ɗauko sayyidina Abubakar ɗin a fito da shi nan kuma idace da tahayyulin zuciyarka? Wallahi ba zai yiwu ba, wanda zai kama wannan ba zai yiwu ba. Ana fito da shi sai ka ga ashe kai wani mutum kake kaje can kake surantawa, ba wannan Abubakar ɗin da ya rayu da manzo Allah. To wanda aka yi shan ma a duniya ya tafi, kai baka taba ganin sa ba, amma bayanin sa kayi tahayyuli da wahamu ka kasa kama shi, ya kuma az-zahiru wanda shine Ubangiji. Haka ba zai fasaru ba wannan. Yasa alƙali ya ce na fili ne, amma fa kar tahayyuli tunani ya fara zuwan maka, to tunda a fili yake yaya ike kenan Ubangiji? Ina ci gaba da yin la ilaha illallah, ci gaba da yinta, ci gaba da salatin annabi. Zaka ji ana cewa matso gaba, almuradu amamaka, abu fa yana gaba fa. Wannan abun da kake riyawa ba shine Allah ba. Shine kalmar da nake yawan maimaitawa yan uwa, da shi Allah raji ne ke gaya mana. Duk abin da zuciya ko kai hailala miliyan 1000, zuciyarka ta samu safa'i, kana tunanin ya Allah yake, kana kama wani abu to bawa ka kama, Allah yana gaba. Allah yana gaba. Wane kai mana? To shine az-zahiri la takhayyulan wala wahman.
الباطن تقدسا لا عجما.
Kuma a take ba a matsa ko ina ba, shine albadinu. An ce ma az-zahiru ne, kar ka tafi ka miƙe kafa, a kuma yanzu ma baɗinu ne kuma. Kuma wannan ba wani ɗan adam da ya isa ya gan shi, kuma baɗini ne, a ɓoye yake.
To ya ce amma nan ma kuma bari a gaya ma taqaddusan dan tsarki ne i zama baɗinin la'uduman ba dan baya nan ba. Taqaddusan kaga a nan yana kokawa da yan zamani kuma mutum ya ce da kai to yanzu kun ce akwai Allah ko? Eh akwai. To ya ɗauko ma kujera ya ajiye maka, da Allah ina kujeran nan take? Ya ga ta nan, eh kware kware ga ta nan, eh kware kujera ce. Sai ya ɗauko ma littafi, da Allah littafi nake nema. To sai ya ce kake gashi nan. Sai mota nake nema, eh ga ta nan ka ganta. To da Allah Ubangiji nake nema, Allah nake nema, ina da ka shiga wani abu ya ce a to magana ta kare, da Allah ta ka bani. Ai yadda ka nuna littafin nan da motar nan da kujeran nan, wato shikenan magana ta kare kawai, in babu shi babu shi kawai malam. Masu ilhadi kenan. To shine alƙali iri ke ce a taqaddusa, ai dan tsarki ne la'uduman ba dan babu shi ba ne. Ba inda zaka iya kama wani abu. Isa da suka zo suka ce kai mana shaida mu na Allah ne kawai. Allah ya aiko malaika Jibril ya ce ka gaya musu ya Rasulullah, qul in kuntum tuhibbuna Allah tabi'un. Ni din ne za ku ce wani kuke so kuma ku zo gaban ku dubu da'iratin nubuwati ku gaya masa wai ku Allah ku ina ruwana da ku, kun san ina makamata take? To abin da za a yi in ana son a same ni to a zo gurin ka ya Rasulullah.
Sallallahu.
Haka ya faɗa. Wanda wannan hum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu, to me za a yi? Lawajadullah. Kaji inda za a samu Allah ma. Allahu akbar. Yara masa tsira da isa lamarin Ubangiji yake da ban tsoro. Ina yawan maimaita mutane maganar Shehu Yusuf Nabahani. Yace yanzu dan ya nuna maka cewa shi dai Ubangiji zatin Allah ya dai ka haƙura. Halittun nan da sun ishe ka, halittu da yayi sun ishe ka ban tsoro. Yaushe ka gama idrakin su balle ka gane wanda ya yi su, su kansu sun fi ƙarfinka. Yace yi gabas ka gani, yaushe za ka dawo? Ka ce ka je ƙarshen gabas, to ba za ka dawo, to nan ma yamma tana nan tana jiranka. To a ban gama da yamman ba, to kudu ma na nan tana jiranka.
Allah.
Baka kare kudu ba, to arewa ma tana nan. To duk baka kare su ba, to yi sama ka gani. Kaga za ka dawo? Ka ce ka je ƙarshen sama, ba za ka je ba. Sai to su kansu waɗannan makama kan halittu da ya yi sun ishe ka tashin hankali. Sun isa kawai ka kalle su ma ka sallama musu. To saboda haka Ubangiji shine alba'in taqaddusan lauduman.
وسع كل شيء رحمة وعلما.
Shine wanda ya yalwaci kowane abu don rahamarsa da iliminsa. Wa rahamati wasi'at kulli shay'in.
وأسبغ على أوليائه نعما عما.
Kuma shine wanda ya cika ni'imomi ga mummu ga masoyansa. To yake nan daga nan alƙali ya shiga maganar shugaba. Tun daga nan ya fara ma bayani a shafa zancen auliya'ullahi za a yi, zancen masoyan Allah za a yi. Suwaye masoyan Allah? Tauraron cikinsu shine shugabanmu. Duk wanda ya sa da kaga Allah ya so shi, annabi yake ya samu. Ba kuma wai daga sanda ya zo duniya ba, tun daga zamanin annabi Adam ilan nafi fi suri, duk wanda Allah ya ce na yarda da kai, to da annabi ya jingina, da annabi ya jingina.
وبعث فيهم رسولا من أنفسهم أنفسهم عربا وأجما.
To kaji ba, shine daga nan sai ya fara wannan magana. Wa ba'asa fihim rasulan, ya aiko wani kasitaccen manzo a cikin su. Kullum haka zaka ji Allah yana faɗa. Ka je ka ɗau Qur'ani ka sa shi a gaba, ka ce yanzu abin da nake nema, ina neman madda da Allah yi bayanin zuwan shugaba duniya. Kai ta nema duk inda Allah ya magana shugaba ya zo duniya, ko mun aiko shi, ko mun kalma arsala da yake cewa arsalnaka lin-nasi rasula. Ka ɗauki kalmar wato wannan ba'asa ɗin nan, huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasula. To duk ka dinga bin wannan abun, Za ka ga abin da sai hankalinka ya tarwatse in baka yi wasa ba akan abin da kimiyyar da Allah ya zuba a cikin bayyana shugaba kurin a duniya. Ya isa abin da Allah yake azzama shi, wanda in ka kalli waɗannan abubuwan, inda ya ce ba zai fito da shi duniya ba, sai ka ce eh, ya cancanta haka.
Na'am.
Da ya ce ba zai bayyana shugaba a duniya ɗan adam ma ya gan shi ba, za dai a ci gaba da ba mu labarinsa, yana shi yana can hadaratu zaki. To ya cancanta a haka in dai zancen Allah din ne mala. Shi da qad manna Allahu alal mu'minina. Allah, ka kalli wannan aya. Allah ya ce wallahi mu'minai ba ɗan ƙaramin baiwa ne muku ba. To dama shi shugaba ai dama ruwa sai yake yi. Laqad manna Allahu alal mu'minina. Kaga fa cewa iwa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nazira. Sannan ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To amma nan gurin sai kuma ya ce laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'asa fihim rasula. Iz ba'asa fihim rasula. Wa alamu anna fikum Rasulallah. Wannan abubuwa da Ubangiji yake faɗa, wato shi yasa zaka ga su rijalu irin na dacan bayin Allah, wallahi irin waɗannan, hatta irin waɗannan nasoshin, akwai sanda idan sun zo suna buƙatar wani karatu ko irin laqad manna Allahu alal mu'minina, sai su shiga halwa su kwan 40 suna kiran Ubangiji, buƙatar su ya ɗan buɗa musu wata ƙofa. Bayan duk an karance ruwayoyi da zantukan malamai, to kuma sai a fada kuma a yi ta hidima, a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta hailala, a yi ta salati, don zuciyar ta ƙara samun wani haske, don a samu mai Allah yake nufi da wannan. In sun yi sa'a Allah ya ba su dama su iya rubutawa, in kuma hakan ya nufi kawai iya abin da zai kimsa musu kenan, sai ya kimsa musu wannan. To shugaba shine wanda Ubangiji ya aiko shi, shine wa ba'asa fihim rasula min anfusihim, kuma ya ce daga jihar kansu, daga jihar kanmu mutum ne kuma mutane ne, na dai basharun walaysa kal bashar.
Allah.
Muhammadu Abdullahi ghairu mushabbahin bihi bashar, mutum ne amma kai ka san ba mutum ba ne. Ƙwarai kuwa malam, ka duba irin lamarin sa ka gani, ayoyi ajaibu wanda gashi nan wataran an gama karatun a shafan nan sai ka ji malam kamar ma ba zuciya kirjinka, saboda abubuwa da za a dinga faɗa na sha'anin manzon Allah da ajaibu nasa da haƙiƙoƙi da Allah yake zubawa wanda suke masu ban mamaki. Kullum ina tunawa 'yan uwa, sau da yawa idan Allah yana magana da mutane, yana gaya musu abin da yake so su fahimta, a samu mai hikimar zance irin Ubangiji, a samu mai bayyana al'amari irin Ubangiji, ba za a samu ba. Yanzu ɗauki rabon gado da Allah yi, yanzu wace irin gwaninta ce a cikin gurin nan, ka kalli yadda cewa tabbas wanda ya kage halitta shi yi wannan aiki. Yusikumullahu fi auladikum lizzakari misal hazzul unsayayn. Ina faɗa, ina faɗa, ina faɗa, idan kaza ne kaza ne, idan mace ce ta mutu bata bar kaza ba, mijinta zai ɗau kaza, idan shine ya mutu bai bar ɗa ba zai ɗau kaza, in ya bar ɗa kaza za a bata, kaka kaza za a bashi, kaza kaza za a bashi. Wannan yana gaya mana yadda za a yi. Amma fa malam idan halara ta yi kunzun kunzun a kan lamarin shugaba, wallahi lazi ko tunaninmu ma yana yi zancen annabi kawai ke yi mana. Masu ganewa su gane ko ka su gane, ba ruwansa da wannan, ba ruwansa. Wani zance ne za ka ji yana zubo shi kurum, kai da kani ka san wallahi ba wai yana magana da kai ba ne, ina magana ne kawai da ƙarfin ƙudurarsa da ikonsa da izzarsa. Ina gaya wa mutane ku kiyayi wannan annabi na. Amma duk da haka ɗan adam ya ce wai bai gane ba. Shi dai yanzu a ce annabi mutum ne irin kowa, nan kayi ƙarya kuwa. San manzo Allah ba irin kowa bai ba. Ce Wa ayyukum misli, waye iri na a cikin ku? Wallahi ba da haka shugaba ya faɗa. Ba iri na a cikin ku. Allah bai taɓa yin irinsa ba. Allah ƙara masa tsira da to shine ya aiko shi yana babban manzo daga jihar kansu, amma kuma sai alƙali ce an fasahum, ya fi kowa fa urban a bincike larabawan wa ujuman a bincike sauran halittu duka gaba ɗaya. Ƙwarai za mu karanta hadisi nan a ciki. Waɗannan mala'ika Jibril ya zo gurin shugaba, yana zuwa manzo Allah ya masa barka da zuwa, ya ce Allah ne ban wani aiki. Ce aikin me baka? Cewa yi in je in bincike duk halittar da ya halitta, ƙwayar zarra ƙwayar zarra in bincike su ɗai ɗai da ɗai ɗai, komai in ɗaga in auna shi da kai, in ga da kai da shi waye ko wani. Ya ce na bincike dai amma ban samu ko ɗaya ba. Ce kai ne afdalul khalqi alal itlaq. Yana nan wani hadisi a cikin ashafani, babu irin ka sam a cikin halitta Allah duka. Tsiran Allah da aminci su tabbata a gare shi. Tsira da aminci su tabbata a gare shi. Ka je in kana karanta hadisansa za ka ji abubuwa iri-iri, za ka ji abubuwan da idan ba Allah ya ɗiga maka wani sirri na muhabbarsa a zuciyarka ba, in ka zo wannan guraren idan kai ta gwagwagwa da su ka faɗa abin da ka ga dama ka kai ka wucewa, amma hakika ba annabin ka faɗa ba a gurin. Allah ya ƙara masa tsira da mu. Yanzu idan ya zo yana yin ɗawafi, akwai gurin da suka ce in ya zo ina ɗawafin nan, akwai wani abu da yake faɗa da sun ce har ya koma ga Allah ba a san me yake faɗa ba. Idan an zo zai wata mu'jiza, za ka ji za a faɗa a nan ya fi waje 10. Sai ka ji sahabin yana cewa na dai ga bakinsa yana motsi, amma ni ban san me yake faɗa ba. To shine na faɗa a cikin sharhin shi Ibn Khafaji yake cewa gasken magana a cikin rijalu akwai wanda ya ce wannan abin da shugaba yake faɗa ba a ɓoye yake faɗarsa ba, a gabanka zai faɗi wani ismi na Ubangiji na a fito da abu ko a yi kalbul aini, wani abu yana wata hakika a canja shi ya koma wata hakika daban. Wani ciwo ya yi tsanani yana sai ya faɗi wani sunan Ubangiji a take sai wannan ciwon ya canja ya koma lafiya. Tunda aka ga za a zo ga sahabin da an ɗaga takobi a nan wuyansa da aka sara masa sai da ta raba shi wajen zuwa ƙirjinsa. Sahabbai sun yi yaƙinin wannan mutum ya mutu, domin an ga ciwon da ba a taba ganin irinsa ba. An raba shi biyu, sara ya zo ƙirjinsa. Da aka kawo shi suka ce muna kallon shugaba yana magana, da ya haɗa shi haka sai ya koma daidai. Duk za a faɗi wannan. To suka ce wannan abin da yake faɗa ba wani abu ya fili yake faɗarsa, illa dai wannan abin da yake faɗa ya fi ƙarfin ya shiga zuciya wani ɗan adam a duniya, ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwa kowane mahaluki. Iyakacin ka kai dai ka ji kurin an ce maimaita billahi lazi ku ka kowa ilmi ba ka maimaita ba. To duk waɗannan halayensa ne da Allah yake nan alƙali yake masa kirari cewa an fasahum urban wa ujman, ya fi kowa tsarki mana. Yanzu wani irin tsarki ne da zai sa ya fito tsakiyar rana ƙarfe 1 ka kewaye shi gaba ɗaya ka gaba inuwa ko ba ɗaya? Akwai adon da ya kai wannan? Eh, ɗan adam yana tafiya ba inuwa ko ɗaya, saboda shi nurun lahi ne, karja akum minan lahi nurun kafin mubin. Allah ƙara masa tsira da mu. To shine sai mu tsaya a anfasahum urban wa ujma. Ƙarfe 9 ta cika. Allah ƙara masa tsira da mu. Allah saka wa shaida alkhairi. Kuma muna godiya ga dukkan 'yan uwa su Dr. Umara da suka kawo mana ziyara, da su Shehu Muhammadu Gibrima dan Sayyidi Muhammadu Munir.
Duka Ubangiji. Sannan kuma kamar yadda dama su waɗannan ai sun zama namu ai. Sharif dama majalisun sa ne da Sharif ya yi, ya zo mana ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Sharif Ibrahim Katsina ya da shi muka yi sauka, wanda nan ya zauna, amma zuciyarsa saboda tana kan wannan, musamman ya taso ‘yan uwansa masoyansa Malam Ala da Sharif Bashir, ya turo su tun daga Katsina, ya zama wajibi su zo a buɗe karatun nan da su. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Halifa Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya. An dan samu nauyin jiki ɗan kwana biyu, amma tare da haka gashi an samu kuma an fito. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya, ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa. Musamman sai di Muhammad Arabi, kaga wannan ya isa daga karamar bayin Allah. Malam kullum babu komai tsakaninmu da su sai wani irin ban girma na musamman ma saka musu da alkhairi. Abin har nauyi yake bayan wallahi. Halifa gashi shi Allah ya dora wa wannan nauyi, wannan kaiwa da komowa mai ban tsoro, amma tare da haka malam sai ka ce ma mu ne gaba da shi. Allah ya saka masa da alkhairi. Gashi sai bi Muhammad Arabi wannan kuma shehi yana yi mana gaya mana wacce wannan addu'a ce. Wannan gidan ba a hannun kowa aka bar shi ba, an bar shi a hannun Allah. Yan gidan da kowa da kowanne ga baki ɗaya an bar su a hannun Allah. Haka shi ne gashi nan ana zaune cikin karamci, cikin alkhairi, babu abin da za mu ce wallahi kan sai godiya. Allah ya yi mana alkhairi a wannan gida ba ɗan kaɗan ba, ya yi mana alkhairi ba ɗan ƙanƙani ba, kuma duka da juriya da haƙuri da abubuwa wannan bawan Allah khalifa yake yi. Allah ya saka masa, Allah ya ba shi lafiya, Allah ƙara masa ludufi. Duka ƴan uwanmu da suka muka rasa su a wannan mazauni namu, Allah ya saka musu da alkhairi, ko da zuciyoyinsu suna tare da mu. Akwai lokacin da bayan wafatin Shehu Al-Harazimi, ranar da ya wafati kuma an yi hutu na sati biyu, muka dawo a Shafa. Wallahi ranar da za mu dawo a Shafan nan, sai da asuba ina kwance zan fito karatu, sai ni ru'uya ga Shehu Al-Harazimi ya taho da ɗumbin jama'a, amma duk jama'an nan da suke bayansa wanda muke karatu da su ne suka mutu. Kowanne ya tafi gurin da zamansa idan ya zauna. Babban wanda na fi gane shi ne Malam Ahmadu mai littafin nan da ke kawo Shehu. Yake ni ma gun zama na zan koma in zauna, a duk da mu ake karatu. To kaga duka muna nan tare da su, zuciyarsu Allah yana haska musu duka abin da ciki. Muna roƙon Allah, Allah ya jaddada musu rahama, Allah ya musu rahama. Allah ke bantar Maulana Sharif Ibrahim Saleh, Allah ya ƙara masa lafiya. Yau su ne suka su ne alƙiblan mu yau, su muke kallo. Duk wanda yake ta'alluki da Shehu Tijjani yau wannan su ne alƙiblan. Allah kuma ya kawo mana jininsa. Mun gode Allah, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah kuma Sharif, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa tsawon kwana, Allah ya ƙara masa tsawon kwana, Allah ya ƙara masa kusanci da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Irin hasken da yake tare da shi mu Allah ya ba mu irin wannan haske. Barka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Maulan Shehu Ali Harazimi da aka kafa wannan makaranta, Allah ya saka masa. Ya ce kullum yana maimaita mun nan gurin ambaton shugaba ne. Ce na kafa wannan karatu ne dan a zo a dinga jin sunan annabi. Haka yake faɗa mun. Yace domin in ana jin sunansa ana ambatonsa, kansa zai karu a zuciya. Yace to dan haka ne nake so a ta yin karatu. Allah ya tabbatar da mu akai. Allah ya saka da kafan mu ta zami. Barka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta Fatiha hadiya ga shugaba sallallahu alaihi wasallam.